Alaikum, barkanmu da safiya, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na safe daga wannan tashar tamu ta Sarauniyar Hausa Channel TV. Ga labaran kamar haka. Sabbin mutane 49 sun kamu da cutar COVID-19 a Najeriya, 10 daga Kano. A daren ranar Asabar ne Hukumar Yaƙi da Cutar Masu Yaɗuwa a ƙasa NCDC ta sanar da samun ƙarin sabbin mutane 49 da suka kamu da cutar COVID-19 a faɗin Najeriya. A cikin sanarwar da ta fitar a shafinta na Twitter, NCDC ta ce an samu ƙarin mutane 23 da suka kamu da ƙwayar cutar a Legas, 12 daga Abuja, ƙarin wasu 10 daga jihar Kano. Sauran jihohin da aka tabbatar da samun masu ɗauke da ƙwayar cutar sun haɗa da jihar Ogun mutum biyu, sai jihar Oyo ɗaya, jihar Ekiti masu mutum ɗaya kowannensu. Samun ƙarin mutane 49 a ranar Asabar ya mayar da jimillar masu cutar a faɗin ƙasar 542. An sallami jimillar mutane 166 daga cibiyoyin killacewa da ke faɗin ƙasar, an bayyana tabbatar da warkewarsu. A yanzu-yanzu annobar cutar COVID-19 ta hallaka mutane 19 a faɗin Najeriya, cikinsu har da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Marigayi Malam Abba Kyari. Farfesa Akin Abayomi, Kwamishinan Lafiya na Jihar Legas, ya ce Marigayi Abba Kyari, tsohon shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa, ya mutu ne a wani asibitin ƙwararru da ke duba masu cutar. A wata ganawa da ya taɓa yi da manema labarai a baya, kwamishinan ya bayyana cewa ba shi da masaniyar inda aka kai marigayin yayin da ya dawo daga Legas bayan an tabbatar da cewa yana ɗauke da cutar COVID-19. A cikin wani jawabi da ya fitar ranar Asabar a shafinsa na Twitter domin amsa tambayoyi a kan mutuwar Kyari, Farfesa Abayomi ya ce asibitin da aka kwantar da Kyari ya samu sahalewar hukuma domin duba cutar COVID-19. A ranar Juma'a ne Kwamishinan Lafiya Dr. Osagie ya bayyana cewa yanzu-yanzu babu wani asibiti mai zaman kansa da aka sahalewa ya duba masu cutar COVID-19. Mun gode da sauraro da aka yi. Kada a manta a danna subscribe domin samun ƙarin sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode.